Assalamu alaikum masoya maza da mata, sunana Amina Lawan, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina ma'abota kallon fina-finan Hausa. Ina mai farin cikin sanar da ku sabon fim ɗinmu mai suna Nihal da zai fara zuwa muku 12 ga watan Disamba a kan YouTube mai suna Dausayi TV. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo. Kar ku manta, Dausayi TV, 12 ga watan Disamba. Nihal. Don haka idan kun tashi kuma ku subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ga shi ya ɗauki damuwa ya ɗora wa ranshi, ina gudun abin da zai je ya zo tun da ga shi har ya fara kwanciya a asibiti. Yanzu ma na sani ba wai ya ji sauƙi ba ne, kawai dai don ya ƙwallafa ranshi ne a wannan aiki ne da za su je. Fatanmu dai Allah ya kawo mana komai cikin sauƙi. Amin malam, ni kam ina ji a jikina komai ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah. Sai dai mu dage da taya shi da addu'a. Amma don Allah maganar ƙauye da ‘'yan uwa ka bar ta. Kar ka wani sa damuwa a ranka, ai ba mun bar su gaba ɗaya ba ne, kawai dai hakan shi ya fi. Ka ƙyale su har sai sun gane kuskurensu da kansu za su neme ka. Kuma a lokacin za su yi nadama ta yadda ba za su kuma kwatanta yi maka irin hakan ba. Ai ni ma ba wai zaman nan nake so ba. Gida ƙatoto kai ɗaya kamar maye, ba wanda muka sani daga mu sai masu aiki, su ma ɗin duk maza. Ai bari ya dawo, ni kam ya nemo min 'yar aiki mace wadda zan samu abokiyar fira. Nan dai suka yi ta tattaunawa a kan Dini da kuma su mai gari. Da rana tsaka suka shiga cikin garin, mutane sai kallon suke cike da tsoro saboda yanayin shigarsu, ga su riƙe da wata zungureriyar bindiga. Sai sharara uban gudu suke kamar za su tashi sama. Ganin hakan ya sa mutane suka fara gudu suna shigewa gidajensu, don suna tunanin garin bai da lafiya. Cikin 15 minutes suka iso ƙofar masarautar, wanda ya daidai da wani irin faɗuwar gaba da ya ziyarci Dini, wanda har sai da ya dafe ƙirjin shi. Amma maimakon ya samu sauƙi sai gaba abin yake. Faɗuwa gaban shi ke yi kamar zuciyar shi za ta faɗo. Ga wani yanayi da yake ji a jikin shi amma ya rasa komai. Sojoji kuwa duk sun fito sai muzurai suke yi kamar za su ci babu. Yayin da masu tsaron ƙofar suka tsira musu ido suna kallon su cike da tsoro da mamaki. Duk da sun fi tunanin ko sarki ne ya neme su a kan ɓatan waɗannan bayin, tunda waɗanda aka tura har yanzu ba wani labari. Fitowa Dini ya yi ya tsira ma ƙofar masarautar ido yana kallo. Ya ji wani abu kamar mayen ƙarfe yana jan shi zuwa cikin gidan. Ya ji a duniya ba abin da yake so kamar ya gan shi a cikin gidan. Fahimtar da Aliyu ya yi cewa Dini baya cikin hayyacin shi ya sa ya dafa shi yana cewa, "Friend, ya dai? Lafiya kuwa? Kai fa muke jira ka bayar da umarnin yadda za mu yi, amma ka tsaya sai kallo kake yi. Ga ka dafe da saitin zuciyarka, lafiya kuwa?" Lumshe ido ya yi ya ce, "Ni ma ban san abin da ke damuna ba Aliyu, sai dai gabana mugun faɗuwa yake yi." Ya yi maganar jiki a sanyaye, "Kar ka damu friend, ka yi addu'a. Insha Allahu ba komai sai alkhairi." Jinjina kanshi ya kafin ya ce, "Allah ya sa. Ku zo mu je." Ya yi magana yana nufar ƙofar gidan, su ma duk bayan shi suka bi. Kowannensu ba alamun sauƙi a fuskar shi. Sun sha artabu sosai tsakaninsu da masu tsaron ƙofa akan ba za su shiga ba har sai an nemi izinin hakan daga sarki. Su kuma ba sa son a je neman wani izini, gudun kar Yarima ya ji ya gudu tunda ba su sani ba ko yana da masaniyar su suka kama yaran shi. Ganin suna ɓata musu lokaci ya sa Aliyu ya ɗaga bindigar shi ya harba, ya harbe ɗayansu a ƙafa. Ganin ya fi kowa zaƙewa a cikinsu, ai kuwa nan take suka nemi hanyar tsira. Shi kuma wanda aka harba nan ya zube yana ihun azaba. Lokacin da suka shiga kuwa, gudu mutane suka ringa yi a tsorace, musamman da suka ji ƙarar harbi. Nan fa suka shiga gudu suna shigewa gidajensu, direct fadar sarki suka nufa. Suna zuwa ba su yi wata wata ba suka tura ƙofar fada suka shiga. Mutane na zazzaune suna tattaunawa a kan matsalar Yarima. Shi kuwa sarki yana bisa karagar shi, fuskar nan a murtuke sosai kamar bai taɓa dariya ba. Idan ranshi ya yi dubu to ya ɓaci a kan waɗannan dakarun. Tun lokacin da aka tura su neman bayin nan har yanzu ba wani labari. Ya dace a ce izuwa yanzu duk inda mutanen nan suke a ce sun kamo su. Amma har yanzu shiru.
Amma ba zai taɓa ƙyale su ba, sai ya ɗau mummunan mataki a kansu. Ba zato ba tsammani kawai ganin mutane suka yi suna shigowa, ga wasu shegun bindigogi a hannayensu. Sai muzurai suke yi. Dogarawa na ganin haka cikin sauri suka miƙe suka nufi sarki suka zagaye shi. Suna faɗin, "Ƙarya kuke yi, ɗiyan talakawa, ƙarya kuke." Suna magana ne su ma suna muzurai, a dole ga masu tsaron sarki. Alama Sarki Bello ya musu akan su janye. Ai kuwa cikin sauri suka janye suka koma bayan shi suka tsaya kansu a ƙasa saboda girmamawa. Su kuma sojojin suna nan tsaye riƙe da bindigoginsu, babu alamar sassauci a tare da su. Dini ne ya shigo daga baya, da yake shi ya tsaya a waje yana ƙare ma wajen kallo. Cikin takun shi mai cike da izza ya shigo yana tafiya kamar wani sarki kanshi a ƙasa. Tun da ya shigo hankalin shi ya koma kan shi. Hankalinsu ya koma kan shi, musamman Sarki Bello. Don tun shigowar shi ya ji gaban shi ya wani irin faɗuwa. Tsira mishi ido yana kallon shi, ɗago kai Dini yana kallon shi. Wanda hakan ya sa zuciyar sarki tsinkewa. Ya sa hannun shi ya cire baƙin glass ɗin da yake fuskar shi. Ai kuwa daga sarki har waziri da wasu daga cikin tsaffin da ke fadar, duk miƙewa suka yi a razane suna kallon shi. Nuna shi sarki ya yi, bakin shi yana rawa ya ce, "Zayyan, dama, dama." Daga Dini har yaran shi kallon shi suke yi cike da mamaki, waye kuma Zayyan? Ko dai yana so ya raina masa hankali ne? Tun lokacin da suka shigo wani tsoho da yake kula da dawakai ya tsira wa Dini ido ba ƙaƙƙautawa kamar idon shi za su faɗo. Kasa kallon su yake yi har inda ya daina hango su lokacin da suka nufi fat ɗin sarki. Ai kuwa da wani mahaukacin gudu kamar ba tsoho ba ya ringa gudu har ya isa inda ake rufe masu laifuka. Wani waje ya samu ya laɓe, sai da ya ga hankalin masu tsaron sam baya wajensu, suna can gefe suna aikinsu na yau da kullum, wato caca. Lallaɓawa ya rinƙa yi har ya je inda aka rufe Gimbiya Jamsi, a tsaye ya iske ta kuma fuskarta a buɗe. Ya yi mamakin hakan sosai, don tun zuwan da za ka yi, duk zuwan da za ka yi za ka iske ta a zaune ne kuma kullum fuskarta a rufe. Duk maganar da za ku yi kuwa ba za ta taɓa ɗago kanta ta kalle ka ba. Amma yau ita ce tsaye a bakin ƙofar kejin sai rarraba ido take yi, da alama hankalinta a tashe yake. Da sauri ya ƙarasa wajenta, ita ma ganin shi hakan ya sa ta ƙaraso da sauri, duk da da ƙyar take tafiya saboda sarƙoƙin da aka ɗaure ta da su. Ta yi wani shegen murmushi cikin wata irin izza ta dube shi ta ce, "Ya zo ko? Jikina yana bani ya zo." Wani murmushi ya ƙara yi wanda kana gani za ka hango tsantsar izza da mulki a cikin shi. Duƙar da kanshi tsohon ya cikin girmamawa ya ce, "Haka ne ranki ya daɗe. Don wanda na gani yau tabbas babu makawa shi ne. Tsabar kamannin shi da mai martaba kaɗai zai tabbatar da hakan. Ranki ya daɗe, yanzu meye abin yi?" Murmushi ta kafin ta ce, "Lokaci ya yi da zan nuna wa Bello matsayin shi, tabbas sai ya yi rayuwa kwatankwacin wadda na yi. Kullum yana ɗaukar abin da nake faɗa mishi a matsayin shirme, to yau zai ga zahiri. Magajin masarauta ya zo, lokaci ne da zai bambance tsakanin aya da kuma tsakuwa." Ta ci gaba da cewa, "Ka je duk yadda za a yi ka yi, yau ina buƙatar na ga gudan jinina." Daga haka ta juya ta koma sarautar ta motsa. Juyawa tsohon ya yana tunanin ta yadda zai janyo Moddibo, da yake haka Gimbiya Jamsi take kiran shi, wanda duk wanda yake cikin masarautar ya san da wannan suna. Ya kai shi inda Gimbiya Jamsi take kamar yadda ta buƙata. Dini ya sanar ma da sarki matsayinsu da kuma aikinsu har ma da abin da ya kawo su wannan masarauta da kuma zargin da ake yi wa Yarima. Ya ci gaba da cewa, "Yanzun ma an ba mu umarnin kama shi ne, za mu yi bincike a kan shi don mu tabbatar yana da laifi ko ba shi da shi." Cikin fusata sarki ya kalli Dini cike da tsantsar ƙiyayya ya ce, "Ƙarya kake yi yaro, ni na fi ƙarfinka. In ma turo ka aka yi to ina son ka sani ni na fi ƙarfinka da kai da duk wanda zai turo ka. Ka ji min rainin wayo? Wai ina matsayin sarki mai cikakken iko da mulki a ce wai ku shigo har masarautata babu neman izini na kuma har kuna so ku ɗaura ma ɗana laifi? A kan wane dalili? To ina so ku sani ni Sarki Bello na fi ƙarfin wulaƙanci ga kowa. Duk wanda ya turo ku to ku koma ku gaya mashi na ce ba a yi wani jami'in da ya isa ya kama ɗana ba. Ko shi waye, ko da kuwa Yarima ya aikata abin da ake zargin shi a kai, to ba abin da za ku iya yi. Don haka ina son ku gaggauta barin masarautar nan tun kafin na sa a wulaƙanta ku."
Mamaki ne ya kama Dini ganin yadda sarki ke surfa masifa kamar dama jiransu yake. Ga wani kallo da yake mishi wanda ya kasa gane abin da yake nufi. Dan kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci cewa kallon tsantsar tsana yake mishi, sai dai kuma yana tunanin ko dan sun ce za su tafi da ɗanshi ne oho. Ganin da Dini ya in har suka tsaya lallaɓa sarki ɓata musu lokaci kawai zai yi don ba yarda zai yi ba. Ya kula yana son ɗanshi sosai, shi kuma ya yi alƙawarin a yau ɗin nan ba sai gobe ba sai ya kama Yarima matuƙar yana numfashi. Juyawa ya kalli yaran shi cikin harshen Turanci ya ba su umarnin su shiga lungu da saƙo na gidan, duk inda Yarima yake su fito mishi da shi, ya ba su 10 minutes. Ai kuwa kafin ma ya rufe bakin shi har sun fara fita. Cikin ƙwarewa da sanin makamar aiki suka rinƙa bincike a gidan, amma ko mai kama da Yarima ba su gani ba. Aƙalla sai da suka shafe 20 minutes suna bincike lungu da saƙo na gidan, amma ba wani labari. Har sashin Gimbiya suka shiga, da yake dama labarin zuwansu ya je mata da kuma labarin abin da ake tuhumar Yarima da shi. Duk da ta ji zafin abin da aka ce Yarima yana yi sosai, amma kuma jin ƙai irin na uwa ya sa sam ba za ta iya tona wa ɗanta asiri ba. Don in sun kama shi to ba ta san abin da za su yi mashi ba. Ita ta sani in za su shekara suna neman Yarima to ba za su taɓa ganin shi ba. Matuƙar ba wani ne ya nuna musu hanyar sashinsa ba, saboda wajen na da sirri wanda ba kowa ne zai iya ganin shi ba sai wanda dama ya san wajen. Shi ya sa ta ƙyale su har suka gama dube-duben suka fita. Ajiyar zuciya ta sauke cike da damuwa, idonta sun yi jajir. Tsabar damuwa sai addu'a take a cikin ranta. Sojojin dawowa suka yi suka sanar da Dini sun duba ko'ina amma ba su ga Yarima ba. Shiru Dini yana tunani, sai can ya yi wani muskilin murmushi, tunawa ya yi da abin da ya kamata ya yi tun farko. Da ya san tuni an wuce gurin. Juyawa ya dubi Aliyu sannan ya mishi nuni da wani tsoho da ke wajen, kuma da alama a tsorace yake. Ya dubi Aliyu ya ce, "Ka sa wannan tsohon a gaba ya nuna maka duk inda Yarima yake, in kuma ya ƙi ka harbe shi kawai." Yana gama faɗin haka ya juya ya fita daga cikin fadar ya koma can bakin ƙofar shigowa fat ɗin. Ya zuba ma mutane da ke wajen ido yana kallon su ɗai-ɗai. Da yake duk mutane sun fito sun tsaya suna kallo. Ai kuwa Aliyu yana zuwa ya cakumi tsohon nan. Ya saka mishi bindiga a kai ya tasa ƙeyarshi suka fita, sai muzurai yake don kar ma tsohon ya ga damar shi ya kawo mishi wargi. Sarki kuwa sai zirga-zirga yake yi, ranshi in ya yi dubu to ya ɓaci. Ta ya kamar shi yana sarki da mulkin shi da komai amma a turo mishi jami'ai har cikin gidan shi suna mishi irin wannan bincike saboda kawai ana so a ci mishi zarafi. Babbar damuwar shi kuma yanzu wannan shegen mai kama da Zayyan ya rasa ko waye. Yana cikin tsananin ruɗani kar dai maganar Gimbiya Jamsi ta tabbata. In haka ne kuwa wallahi akwai matsala, ya kamata ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan haka. Idan har sun ga Yarima to zai ƙyale su su tafi da shi don ya samu wannan yaron ya fita daga cikin masarautar nan. Tun kafin idon mutane ya kai kanshi, in ya so daga baya shi ya san abin da zai yi ya kuɓutar da Yarima daga hannun shi. Haka ya yi ta safa da Marwa, duk ya haɗa zufa, kana ganin shi ka san yana cikin matuƙar tashin hankali. Tsohon nan bai ba shi wata wahala ba ya shiga nuna mishi hanya tiryan-tiryan har suka isa ga ƙofar. Wata ƙofa ce ga baki ɗaya in baka sani ba ba za ka taɓa cewa ƙofa ba ce ba. Don haɗe take da ginin. Shiga suka yi, da yake tsohon ya san ko'ina na sashin, direct bedroom ɗin shi suka shiga. Ai kuwa yana kwance sai sharar baccinsa yake. Jin kamar ana motsi a ɗakin ya sa ya tashi cikin masifa, a zaton shi bayin da ke aiki a fat ɗin ne. Cikin ganin wannan tsohon da kuma sojoji biyar kowanne riƙe da bindiga ya sa ya haɗiye wasu yawu da ƙyar. Cikin mamaki da alamar tambaya ya dubi tsohon nan ya ce, "Galadima, lafiya? Me kuke yi a ɗakina? Waɗannan su waye?" Wani makirin murmushi tsohon ya yi kafin ya dube shi ya ce, "Ƙarshenka ne ya zo, Yarima. Na yi murna, na yi farin ciki da Allah ya nuna min ƙarshenka ina raye. Yau ranar farin ciki ce ga dukkan wani mahaluki da ke rayuwa a cikin masarautar nan. Kai, har ma da mutanen cikin gari. Kai ne sanadiyyar mutuwar tilon ‘yata Saudat, saboda haka ba zan taɓa yafe maka ba. Ko da can da na ƙyale don an nuna min iko ne, ba ni da yadda zan yi. Yanzun kuwa alhamdulillah. Daga kai har azzalumin ubanku, ubanka ƙarshenku ya zo. Don na tabbatar wannan da ya zo kama ka ba kowa ba ne sai Modibbo, wanda kuke tunanin ba zai taɓa zuwa ba.
Daskarewa Yarima yana kallon su don ya ma kasa cewa komai. Babban tashin hankalin shi shine jin da ya yi an ambaci Modibbo. Don wannan suna ne da kowa ya san da zaman shi a wannan masarauta. Mai sunan ne kawai baya nan, amma sai dai mahaifiyar shi ta tabbatar da sunan ya zauna a zuciyar duk wani wanda yake rayuwa a cikin gidan, har ma da mutanen gari. Saboda yawan faɗar shi da take yi da kuma yadda take jaddada cewa yana raye. Shi ya sa har yanzu an kasa mantawa da shi, kuma kullum tsumayen shi ake yi a masarautar, kasancewar uƙubar da suke fuskanta. Su Aliyu kam sun kasa fahimtar me Galadima yake nufi, haka ma Yarima, sannan ba su fahimci waye Modibbo ba. Duk da sun ji an ce shi ne ya zo kama shi, ba su wani tsawaita da tunani ba suka yi arresting ɗin shi. Suka tasa ƙeyar shi suka fito da shi. Yarima kam in ban da haɗa zufa ba abin da yake, yana tunanin yanzu duk matsayin shi shine a hannun jami'ai ƙiri-ƙiri suna so su wulaƙanta shi a gaban bayin shi. Ga wani tashin hankali, wai Modibbo ya dawo. Wata zuciya ta ce kai, ƙila ma ƙarya ne. Wanda aka tabbatar da ya mutu kuma in ma ya dawo me zai yi? Ba abin da ya isa ya yi musu wallahi. Har gaban Dini suka kawo shi, suka daki ƙafafun shi, sai ga shi durƙushe a gaban Dini. Sarki da yake tsaye yana hangen su sai da ya rintse idon shi ganin dukan da aka yi wa ɗan lelen shi. Haka dole ya haƙura tunda yana so su yi su bar masarautar tun kafin idon mutane ya sauka a kan wannan sojan. Haka suka ja shi har bakin gate suka sanya shi a mota, su ma suka shiga. Sai Dini da aka bari tsaye yana jin kamar kar ya tafi. Ya rasa me yasa yake jin hakan a ranshi. Wannan tsohon kuwa tun ɗazun yake tsaye, sai dai ya rasa ta yadda zai yi ya tafi da Dini. Daga baya ya yi tunanin ya bar masarautar, in sun fito ya tare su a hanya. Dini haƙura ya shiga mota ba don ya so ba, sai don dole, duk da ya rasa abin da ya sa yake jin ba ya son barin masarautar. Sai dai ya rasa dalilin abin da ya sa yake jin ba ya son barin masarautar. Ga zuciyar shi yanzun ma harbawa take yi da ƙarfin gaske. Cikin damuwa ya furta, wai me yake faruwa da ni ne? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.